Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin kayan cikin ɗan adam. Misali a dunƙule, a dunƙule ba a rarrabe ba. Kamar misali su anta, su saifa, su ƙoda, su uwar hanzanya, su hanji da sauransu a dunƙulensu. Dan za mu zo mu yi bayani akan babi da yake magana akan anta da kuma ƙoda da sauransu a rarrabe. Amma dai wannan a jumlace ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 346, babul mimi, babi da yake magana akan mimi, yake cewa duk wanda ya mafarkin kayan ciki na ɗan adam ko nashi kansa, to lallai na nuna cewa haƙiƙa ‘ya'ya mata ne za a samu, ko kuma ‘yan gidansa ko mutanen gidansa ƙila wasu daga ciki su ɗan yi rashin lafiya. Idan wani abu daga cikin kayan cikin nan ya ɗan tsage a cikin mafarki, ƙila ma'abuci mafarkin ya rasu, ko kuma ‘yarsa ta rasu, ko matarsa ta rasu, ko kuma wani abu makamancin wannan. Wasu suka ce a kayan ciki dukiya ne. Duk wanda ya ga ya ci kayan ciki na kayan cikin kansa ya dafa ya ci, to lallai dukiyarsa ce zai ci a cikin sauƙi, a cikin lafiya. Ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin kayan cikin ɗan adam. Amma dai ya zamanto yana yawan yi da mutane, ko ya zama mai yawan cin bashin mutane yana riƙewa, ko ya zama mai cin dukiyarsa cikin lafiya, cikin halal. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da jinsi, namiji ko mace, ko wani abu makamancin wannan. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.